Ba abu ne na hankali ba. Babu hankali a cikin addinin shirka, babu komai illa bin son zuciya. Bin son zuciyar kuma bi ghairi haqqin, ba bi ghairi ilmi, ba da ilimi ba, wato a bisa jahilci, ba wai dan suna da shi ne sun yi shi bisa sani ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli." Qul ara'aytum, na suratul Ahqaf nake so, ba na suratul Fatir ba.
Shine dai, shine dai.
Na suratul Fatir shine qul ara'aytum, na suratul Shu'ara, na suratul Ahqaf qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ita nake so. Wato ku zo min bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da littafi gabanin wannan, aw atharatin min ilmi, ko wani abu wanda ake cirowa na daga ilimi, in ko masu gaskiya ne. Addinin shirka babu wani abu na ilimi da yake nuni a gare shi, babu komai a cikinsa sai bin son rai a bisa jahilci. Saboda shi kansa bin son rai idan daga malami ne, yana shi ba a so mutum ya bi son ransa, tun daga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya yi itlaƙin wato cewa tsira a cikin saɓa ma son rai ne, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana rai daga bin son zuciyarta. To amma a cikin bin son ran ma akwai wanda yake da ɗan dama dama, shine bin son ran wanda yake da ilimi. Domin bin son ran wanda yake da ilimi yana da ɗan iyaka, ya san akwai abin da ɓarnarsa ta fi wata ɓarnar, saboda haka zai ma kansa linzami, ya hana kansa yin wannan, in dai har yana da ilimin. Tunda ilimi na sahihi ya nuna mutum ya yi amfani da hankalinsa. Shi kuma asalin hankali, abin da yasa aka kira shi hankali, saboda yana hana mutum ya bi son ransa, ya nema son zuciya da baibayi daga ya zamanto mutum yana ta bin son ransa. To son rai da aka gina shi a bisa jahilci shine yafi komai, wato ya zamanto zulumatun ba'dha fawqa ba'd, dubbai ne sashin su akan sashi. Shi kansa son rai duhu ne, jahilci ƙarin duhu ne. To wannan ya nuna kan cewa mushrikai suna cikin duhu akan duhu, duhu akan duhu, ga duhun bin son rai, ga duhun jahilci. To shi sai Allah ya ce: "Faman yahdi man adalla Allah?" Waye zai shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Wato ma'ana waɗannan Allah ya riga ya batar da su, babu wanda zai iya shiryar da su, saboda dukkan sababin shiriya Allah Maɗaukakin sarki ya hana su. Sababin shiriya shine kai amfani da hankalinka. Amfani da hankalinka shine kar ka bi son ranka. Sababin shiriya ka nemi ilimi. To ka toshe ma kanka tafarkin ilimi, ka ki sauraron waɗanda Allah ya ba su ilimi, su ne annabawa. Sun zo maka da ilimi, ka ƙi karɓa. Saboda haka waye zai shiryar da wannan? Ai ma'ana babu wanda zai shiryar da su, la waninsu wala su kansu. Kuma sai Allah ya ce: "Wa ma lahum min nasiri," kuma ba su da wani mataimako, ba su da wani wanda zai taimake su. To kun ga wannan yayi ibtalin da'awar shirka daga kashin kanta, daga wato asasin kanta, na kan cewa ba a gina ta ba ne akan ilimi, ba a gina ta ba akan hankali da hujja, bal akan san rai tare da jahilci. Sannan kuma abin da suke ɗaya, abin da suke da'awa na shirka shine cewa shuraka'u, gumaka, ababen tarayya da suke bauta ma ba Allah ba, za su taimake su, su hana musu saukar azabar Allah. In wani abu mummuna zai same su, za su yi kamun kafa da su, su nemi alfarma, wanda wannan alfarmar taimakon zai hana su ɗanɗana azabar Allah. To sai Allah ya ce: "Wa ma lahum min nasirin," ba su da wani wanda yake mataimaki, tunda dai azabar abu ne wanda yake daga takadirin Allah. To shi kuma Allah da yake kaddara zuwan azabar ya ce babu su, ba su wanda suke shirka babu wani mataimaki a gare su. Ya yi kore musu mai taimako, sawa'un ta fuskar wato alfarma ne, ko kuma ta fuskar isa, ko kuma ta fuskar fansa. Da dama ɗaya daga cikin hanyar kenan. Ko dai saboda ƙarfinsa ya ce ya ije musu azabar, ba isa a yi musu ba, to wa zai ma Allah wannan? Ko kuma ta fuskar alfarma ya ce, to Allah ka ce za ka azabtar da su, a bani su, kar ka azabtar da su, ina da alfarma a wajenka. Shine ceto. Yaushe za su samu ceto a wajen Allah? Ko kuma su fanshi kansu, ce to nawa za mu biya a ƙyale mu? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. Wanda suka kafirta suka mutu suna kafirci, ba za a karɓi cikon ƙasa na zinare ba da za su nemi fansa da shi. Wajen Allah ba za ka fanshi kanka ba. Me za ka kawo ma Allah? Me za ka kawo ma Allah wanda yake ba nasa ba? Ballantana haka ce za ka fanshi kanka. Saboda haka duk hanyar tsira an datse ta in ba hanyar wato bautar Allah kaɗai ba. Abinda kawai zai zamanto ya tsirar da kai kenan a gaban Allah, amma la shafa'a wala isa wala fansa da zai kariya daga azabar Allah. To waɗannan ayoyi biyu sun rusa addinin shirka gabaki ɗaya. Shi yasa addinin musulunci shine addinin da yafi kowane addini isa matuƙa wajen ruguza addinin shirka, wajen ruguza addinin shirka. To don haka sai Allah ta'ala ya ce:
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fa'aqim wajhaka. To idan ka san cewa wannan shine halin waɗanda suka bijire ma ayoyin Allah, suka dawwama akan san ransu bisa jahilci, to kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqim wajhaka shine ma'anar faɗin nan. Ita ce wanda ake ce ma alfasiha. Wato dan haka, wato dan yayin da ka san wannan, ka gane halin wato bacin addinin shirka, to kai ka tsayar da fuskarka. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da fuskarka ga addini, ga addini hanifan, halin kasancewarka mai karkata ga barin dukkan abin da yake bata, ka tsaya akan tafarkin istiqama daidai. Fitratallahi shine addinin, wato shine ɗabi'ar Allah, allati fatara nasa alaiha, wadda ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah, babu mai musanya halittar Allah. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake batotar miƙaƙƙe, walakinna aktharan nasi la ya'lamu, amma mafiya yawan mutane ba sa sani. Wato yayin da ka san bacin addinin shirka, to kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka tsayar da kanka, ka tsayar da fuskarka akan addini wanda yake shine addinin gaskiya. An kira shi addini dan isha dan lil ahad, cewa ka tsayar da kanka akan addini, addinin wanda shine duk ake ta rigima, wanda ka zo da shi ake ta rigima da kai a kansa, to ka tsayar da fuskarka a kansa. Shine duk juyawa, duk abin da za su faɗa, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko sun saurare ka ko ba su saurare ka ba, kai dai ka tsayar da fuskarka akan wannan addini. To wannan an fuskanci umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancinsa ga cewar al'umma ga baki ɗaya mu ma mu kasance a haka, tunda shi kansa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka umarce su da ya tsayar da fuskarsa akan addini batotar. Fuska ita ce matattarar dukkan alhawas, a nan ji yake, a nan zance yake, a nan hankali yake, saboda a cikin kai. To yayin da aka ce ka tsayar da fuskarka, duk abin da yake shine kai, tunda dai mutum menene shi? Ai hankalinsa da jinsa da ganinsa da maganarsa. To in aka ce ka tsayar da fuskarka akan wannan addinin, kamar an ce ka tsayar da kanka akan addinin gaskiya, da gabanka da suka fi komai ɗaukaka a cikin jikinka, su ne da hankalinka da jinka da ganinka da zancenka. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake yawan faɗan wannan, ya ce Annabi Ibrahim abin da yake nan yayin da ya jayayya da mutanensa, ya tike da ya bayyana musu hujja ta bayyana a gare shi, Sai ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushriki. Na tsayar da fuskata akan wanda ya kagi halittar sama da ƙasa, ina mai karkata ga barin dukkan abin da yake ba daidai, dukkan bata ya zuwa ga daidai. To fuska wannan kuma shi Allah ya zamanto ɗaya daga cikin wato maganganu da ake bauta ma Allah da su da yake su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa na iftitahus sala yake farawa da salatu dare, sallar dare, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali a cikin Sahih Muslim. Yana in ya kabbara a sallar qiyamul layl sai yayi wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وأنا أول المسلمين. أما كي إن ذاك سيكا وأنا من المسلمين, duk da yake ba ana faɗanta bane a matsayin ƙira'a, a matsayin addu'a ne. Kuma ya koya mana yayin da muka zo kwanciya, idan mutum ya faɗi abin da zai faɗa wanda Allah zai sanya shi in ya mutu a cikin wannan dare ya mutu a cikin fitra, shine ya ce mutum in ya zo kwanciya ya yi alwala, ya kwanta a kwiɓinsa na dama, ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika wa fawwadtu amri ilaika raghbatan minka ilaika la malja wa la malja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Hadithin Albara. Mutum ya mutu a wannan daren a cikin baccinsa, mata alal fitra, ya mutu akan miƙaƙƙen addini, wato ma'ana ya mutu yana musulmi ɗan aljanna. To kaga a cikin sigar zikirin da wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wato Allahumma aslamtu nafsi ilaika, na miƙa wuyana, na jawo ya zuwa gare ka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, na fake da bayana ya zuwa gare ka, na miƙa dukkan al'amurana zuwa gare ka, ragbatan minka, ragbatan wa rahbatan minka ilaika, ina jin tsoro kuma ina kwaɗayi daga, ina jin tsoro daga gare ka, ina kwaɗayi ya zuwa gare ka, la malja wa la manja minka illa ilaika, babu matsira, babu mafaka daga gare ka sai dai zuwa gare ka. Na yi imani da annabinka wanda ka, da littafinka da ka saukar, da annabinka wanda ka aiko. Ka ji kalmomin tauhidi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kuma kaga da ya tashi koya ma Albara, ya laƙana masa, yace kamar haka da Albara ya ruwaito shi bil ma'ana, yace wa bi nabiyyika alladhi wa bi rasulika alladhi arsalta, sai yace la, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka da ka aiko. Wato yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka zaka faɗa, wanda ya nuna wato azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace kalma tana da matsayi da bai cancanci a canza ta ba, da koda da wata ce mai ma'anarta, saboda wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ita tafi komai tsada, ita tafi komai kima a wajen Allah. A shahid, wato fuskantar da fuska ya zuwa ga addinin Allah, wannan shi kansa na farko dai lafazi ne wanda yake faɗarsa a lafazi yana daga cikin azkar. Gashi mun gani a iftitahu sala da kuma zikirin bacci. Sannan ma'anarsa ita ce ainihin da take saitin zuciyar mutum, ta nuna mutum kan cewar ya kakkaɓe dukkan wani addini, ya kakkaɓe dukkan wani abin bauta, ya tsayar da fuskarsa ga Allah kawai, ga addinin gaskiya wanda yake babu sassauci, babu karkata. Kuma aka ƙarfafa wannan da cewa hanifan. Alhanif dalalati ila al-istiqama, karkata daga bata ya zuwa ga miƙewa. Kamar yadda kuma aljanaf shine karkata daga istiqama zuwa bata. Kun ga yadda Larabci yake ko? Alhanaf, aljanaf, duk ta iya ɗaya ake rubuta su, sai dai wannan da jim, wannan da ha. Alhanaf karkata daga bata zuwa ga miƙa, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Aljanaf karkata daga miƙewa zuwa, wato kaucewa daga miƙewa zuwa karkata.
Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Wanda ya ji tsoron mai yin wasiya zai yi karkata daga istiqama da adalci ya zuwa ga zalunci, ya gyara tsakaninsu. To alhanif shine wanda ya karkace daga dukkan hanyoyin bata ya tsaya akan istiqama. An sifanta Annabi Ibrahim da wannan sifa saboda Annabi Ibrahim lokacin da ya tashi a kewaye yake da bata. Addinin shirka ya mamaye duniya gabaki ɗayanta, gabaki ɗayanta. Shi yasa ya ce ma matarsa Sara, yau a bayan ƙasa babu mai bautar Allah shi shi kaɗai sai ni da ke. Saboda haka ke ‘yar uwata ce a cikin addini. Shi yasa da ya ƙaurace ma mutanensa da suka nemi su ƙona shi, Allah ya tsirar da shi, ya ce rabbi habli minas salihin, Allah ka bani daga cikin salihai, wato wanda zamu bauta ma Allah tare da kai. Fa basharnahu bi ghulamin halim, sai Allah ya bashi ayi masa bishara da Annabi Isma'il, ya taimaka masa suka gina ɗakin Allah, ɗakin tauhidi. To saboda haka Annabi Ibrahim shine farkon hanif. To nan sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsayar da fuskarka akan addini na addinin, kana kai ma hanifi kamar yadda Annabi Ibrahim yake hanif. Kamar yadda yake hanif, kai ma ka zamanto hanif. Shi yasa mu ma kanmu muka samu wannan albarkar saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma aka kira mu hunafa, hunafa lillahi ghayra mushrikin bi. Kuna masu karkata zuwa ga addinin Allah shi kadai yayin da kuke yin layyarku da kuke yin hadaya, ghayra mushrikin bi, ba kwa shirka da shi. Albarkar tsayawar mu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba mu sunan da Allah ya zaɓa da khalilansa guda biyu na Ar-Rahman, tunda dama su ne masu sifar kulla, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowannen su Khalilur Rahman. To sun zamanto hunafa, su hanifai ne. Mu ma saboda in muka tsaya akan tauhidi, to mu ma Allah ya kira mu hunafa lillah ghayra mushrikin bi. Wannan su suka ce hanifan sifa ce ta addini. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan, fa'aqim wajhaka lid-din hala kauni hadha ad-dini hanifa, halin kasancewar wannan addinin miƙaƙƙe ne mai barin dukkan hanyoyin shirka, dukkan wani bata an tsarkake addinin nan da shi. Allah ya ji kan Sheikh Zarban rahmatullahi alaihi, littafinsa da ya rubuta a majisir shine Himayatul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Himal Aqida, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma aqidar musulunci shinge, wato yanda ya kakkaɓe dukkan wani abu na shirka ya shigo cikin aqidar addinin musulunci. To dirasar da yayi kenan ta hadisan, daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yanda addinin musulunci ya zamanto ya tsarkaka daga dukkan shirka. Babu kamar addinin musulunci wanda har yayi tambihi akan cewa akwai shirka wadda take ɓoyayya, ta fi ɓuya bisa wato tafiyar baƙar tururuwa akan baƙin dutse a cikin baƙin duhun dare. Sahabbai suka ce, ya za mu gane wannan? Ya nuna musu addu'ar da za su rinka cewa Allahumma inni as'aluka, inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsari da kai da nayi shirka da kai da wani abu wanda na sani, kuma ina neman gafararka da abin da ban sani ba. Kaga isa matuƙa wajen kakkaɓe kai daga shirka, har wato mutum ma ya ce masha Allahu wa shi'ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce masa haka yace zaka sa ni na zamanto tsara ga Allah, ka ce masha Allahu wahdahu, Allah ya so shi shi kaɗai. To sannan ya faɗi sifa ta biyu ta wannan addini shine fitrat Allah, fitrar Allah. Alfitra, alfatr ma'anarsa tsagawa, amma abin da ake nufi da fitrar Allah shine asalin tsarin halittar Allah. An ce ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Ɗan adam yana da ɗabi'a da ya halicce shi a kai. Akwai ɗabi'a da wadda take kake gani mahsusa, kamar alal misali daga cikin fitrar ɗan adam shine tafiya akan kafafunsa, amma baya karɓan abubuwa da ƙafa. Kyauta ba za ka miƙa ƙafarka ka ce samun a tsakankanin 'yan yatsuna ba. Wanda duk ya maka haka me za ka ce? Za ka ce wannan ba mutum ba ne. Haka zalika in zai ci abinci sai dai ya ɗauki hannunsa ya ci da shi, ba zai turmuza baki kamar yadda akuya take ba ya ce haka shi zai ci. A ce an fito da sabon salon cin abinci, celebrity sun koya sabon salon cin abinci, cewa yanzu cin abinci kamar akuya za a rinka ci, celebrity sun nuna.
Za su iya yi.
Yayin da mutum ya zo wannan, sai a ce wannan ya saba fitra, ba haka Allah ya halicce mu ba. To haka zalika a cikin al-ma'qulat ma, sabubba akwai waɗanda suke na fitrar Allah. Cikin fitrar Allah ya san cewa ya sanya ma asalin halittar ɗan adam, in zai nemi ruwa haƙa zai yi, ya jefa guga a cikin ƙasa. Ba zai ce zai jefa guga sama ta kai inda hadiri yake ba, tunda ai hadiri akwai ruwa, ta kamfato masa ruwa ta kawo masa ba. Duk mutumin da ya haka sai a ce ba shi da hankali, saboda ya saba fitra. To duk abin da ka yi ka saba addinin Allah, kamar wanda yake ya saba fitra ne, kamar wanda ya ce shi zai karɓi kyauta da kafa ne ba da hannu ba, kamar wanda ya ce shi ba zai ci abinci da hannu ba, zai turmuza bakinsa kamar akuya ya ci abinci. Duk wanda ya saba addinin Allah haka yake, ya saba fitra. To addinin Allah, Allah ya kira shi addinin fitra saboda cewa an sanya a cikinsa sauƙin bi. Duk abin da ke cikin addinin nan ya dace da fitrarka. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, bai sa muku wani abu na takura a cikin addini ba. Farawa daga wannan tauhidi, tauhidi ba abin da ya dace da fitra irinsa. Kamar yadda za mu gani ayoyi nan, aya da za ta zo nan gaba, cewa yayin da tsanani ya yi tsanani, Allah kawai ake kira, saboda yana shine ainihin asalin fitrar ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta kyamatar su. Na farko da ya faɗa, ku bauta ma Allah ba tare da kun yi shirka da shi ba. Babu mumini da zuciyarsa za ta takura da wannan. Ya ji an ce tauhidi ya ce haba, ba za a ɗan rakiɓa da wani ba. Ina, zuciyar mumini ba za ta yadda da wannan ba. Zuciyar mumini in ta ji ana ma Allah kirari, ana tauhidi, Allah shi kaɗai, sai ka ji ya ji ya samu wata irin jin daɗi cewa Allah kenan. Wannan abin da zai sa shi ya ji daɗi kenan. To wannan shine asalin halittarsa, shine asalin fitrarsa. To Allah ya riga ya yi halitta akan wannan. Da za a bar ɗan adam shi shi kaɗai ba tare da ya zauna da wata al'umma ba, ko da wata fikira, ko da wani ko da wata al'ada, in aka bashi shi shi kaɗai, to ana zuwa aka kawo masa saƙon addinin musulunci karɓa zai, saboda ya dace da fitrarsa. Kuma shi yasa rigimar mutane su fifita ilimin da ke wajensu da al'adunsu akan ilimin da annabawa suka zo da shi. To Allah ya ce la tabdila li khalqillah, babu canji, babu canji ga addinin Allah, ma'ana babu mai musanya addinin Allah, wato kada ku canza addinin Allah. Wannan ya ƙunshi cewar addinin Allah wato guda ɗaya ne da ya dace da fitra, kuma kada ku canza, ya ƙunshi ma'ana ta biyu, kada ku canza shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ma'ana cewa dukkan wani wanda ake haifa ana haifansa ne akan wannan ɗabi'ar addinin Allah batotar. Iyayensa ne suke mayar da shi ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Majusi. Yace kamar akuya wadda ake haihuwarta jama'a lafiyayya, hal tara fi hal tahissu fiha min jada'a, zaka ga wadda aka yanyanka kunnanta, in dai ba zuwa aka yanka kunnan ba, za ta fito da yankakken kunne. Haka za aka wadda aka halitta jama'a, to wani abu ba zai zo daga baya ya yanka kunnanta ba, sai dai idan wani third force ne, wanne daga waje ya zo yanka kunnanta. To haka ɗan adam yake idan aka an halicce shi a miƙe, kamar yadda a hadisin Iyad ibn Himar, shi ma hadithul Qudsi a cikin Sahih Muslim, Allah ta'ala ya ce inni khalaqtu ibadi kullahum hunafa, ni na halicci bayina dukkaninsu miƙaƙƙu, sun karkata daga ɓata, sun tsaya akan tafarkin istiqama. Haka Allah ya ce yayi halitta. Fajitalathum shayatin, sai shaydanu suka zamar da su. Fa ahallat lahum ma haramtu alaihim, suka halatta musu abin da na haramta musu. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, suka haramta musu abin da na halatta musu. Kenan idan ka ƙyale mutane akan addinin Allah babu tasirin shaidan, ba za su karkata daga tafarkin daidai ba. To Allah ta'ala ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa sani. Wannan wato amsa ce ga tambaya da zaka iya faɗa. Idan wannan shine addinin daidai, me yasa to mutane ba a kansa suke ba? Sai Allah ya ce a'a, saboda mafiya yawan mutane ba su da sani, ba su sani ba, kuma sun ƙi yarda su sani.
Mafiya yawan mutane suna kan addinin shirka. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikin. Mafiya yawan su mushrikai ne. Mafiya yawan mutane mushrikai ne. Saboda me? Saboda rashin sani. Sun jahilci. Mai rashin sanin shine sun ƙi karɓar sanin da ya zo musu daga annabawa. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Da manzanni suka zo musu da hujjoji mabayyana, sai suka yi alfahari da abin da suke da shi na ilimi. Ina iliminka zai yi kama da ilimin annabi? Ina iliminka zai yi kama da ilimin annabi? Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana, duba tarihinsa, duba asalinsa, duba yanda yake bai koyi komai ba na ilimi a wajen wani. Sannan kuma ka duba irin abubuwan da ya zo da shi na ilimi wanda ya gagari manya-manyan dukkan waɗansu malamai da masu hikima na da da na yanzu. To mafiya yawan mutane ba su sani ba saboda sun ƙi karɓan sanin annabawa. Sai kuma ahlul kitab, su kuma ahlul kitab saboda sun ƙi su gaskata da manzan ƙarshen zamani, saboda haka suka kasance ba su da ilimi. Ilimin da suka samu bai amfane su ba saboda sun ƙaryata abin da wanda yake shine ilimin nasu ya nuna musu, tunda ilimin su ya tabbatar musu da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka yi mukabara. Dan haka sai suka zama to tamkar ba su da ilimi. Saboda haka idan sauran mutane ba su bi ba saboda su ba su sani ba, ka dakata su, ka dakata ku, ka dakata tasu. Su ba su bi addinin gaskiya ba saboda ba su da sani. Ku da Allah ya ba ku sani, za ku dakata waɗanda yake ba su da ilimi? Ba za ku dakata su ba. Sai Allah ya ce kuma munibina ilaihi, kuna masu dawwama a cikin da'a zuwa gare shi. Asalin al'inaba dawowa daga nauba ne, karɓa karɓa, kowa lokacinsa ya zo. Yanzu kowa wanda aka ce aikinka da daddare ne, ko aka raba kiran sallah, aka raba kiran sallah, aka ce azahar da la'asar shine lokacin kiran sallanka, magariba da isha da asuba shine lokacin kiran sallan ɗaya. To kaga kullum da rana zai dawo, nauba ɗin za ta dawo. To ana ce ma mai yin inaba, mai karɓar nauba, munib, saboda ya dawwama akan bin wannan tsarin, yana koyaushe yana dawowa. Wato ma'ana kuna tabbata akan da'a, koyaushe kuna sake dawowa kuna bin Allah. Shine ma'anar al'inaba, wato kuna dawowa ku ba Allah. To kun ga wannan shine ishara da cewa umarnin da aka yi ga al'umma ne baki ɗaya. Kun ga ai farko aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsayar da fuskarka akan addini batotar. Sai aka ce kuna masu komawa ga Allah. Kenan da kai da waɗanda aka ce da kai da mabiyanka, ku ne za ku tsaye da fuskar ku gabaki ɗayanku, kuna masu lizimtar ɗa'a. Wattaquhu, kuma ku ji tsoronsa, wato ku ji tsoronsa, kada ku yi shirka, wato kada ku yi shirka a cikin addini. Wa aqimus sala, kuma ku tsayar da sallah. An keɓance sallah a cikin dukkan ibadu. Ku kasance daga cikin mushrikai. Waɗannan mushrikai, to kun ga wannan shine ɓata addinin shirka, sai aka bayyana su da suwaye waɗannan mushrikan. Minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suna daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, don haka suke masu shirka iri iri ga suna. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i, minal ladina faraqu dinahum, daga waɗanda suka bar addinin su suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Domin yayin da duk mutane suka bar addinin Allah, to rarrabuwa za su. Shi yasa ahlul kitab suka rarraba, duk suka zamanto a cikin wuta. To mu ma al'ummar musulmi, yayin da aka samu waɗansu daga cikinmu suka bar addini batotar, suka bi hanyoyin bida'a, to in suka bar addinin su haka za su rarraba. Saboda haka sai ka same su ƙungiya ƙungiya, firƙa firƙa, dukkaninsu suna kan tafarki na ɓata, za su tafi zuwa ga azabar Allah, illa firƙa guda ɗaya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wanda suke akan abin da nake a kansa da ni da sahabbaina, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya suna masu alfahari da suna masu farin ciki da abin da ke wajensu na addini ko kuma ɓata, suna cewa ai su ne akan daidai, bayan tuni sun riga sun bar addini. To wannan shine wa'azin da aka yi mana Na wato mu tsayar da tauhidi, kuma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yayi ya bar al'umma akai. Babu al'umma a bayan ƙasa yanzu da take kuɓuta daga shirka irin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'ummar ma wanda suke kan a tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a. Su ne suka tsayar da tauhidi kuma suka fi kowa kyamatar shirka da nisantar shirka. Dole mu tsaya akan wannan ka'idar. Shirka wato ɓata ce, ita ce ainihin zalunci, ita ce ainihin zaluncin ɗan adam. Kuma babu abin da zai kuɓutar da mu daga shirka irin tsayar da kanmu akan koyarwar alkitabu was sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai da shi da sahabbansa. Da kuma abin da zai taimaka mana wajen tsayuwa akan wannan, a tsoron mu kiyaye takawa, mu tsayar da sallah. In dai mutum yana tsayre wato tsoron Allah, yana tuna tsayuwarsa a gaban Allah, kuma yana kiyaye sallah, to wannan zai zamanto wannan ayyukan su ne mafi abin da zai fi taimaka masa wajen nisantar shirka. Idan ma za a kawo masa, a taya masa shirka, a gaya masa kan cewa ai ga wani wanda kana zuwa wajensa ma zai baka labarin duk abin da kake, ya baka labarin iyayenka da matanka da abin da kai yau da safe da wane ne da wane ne, dan a razana ka, a ce ai ga wani wanan gobe da nisa ko makamancin wannan, wannan ba zai zama to komai a wajenka ba. Saboda me? Saboda tauhidi ya shiga ranka, saboda hanafiyanci, alhanifiya, ka zamanto hanif kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarta. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai dan uwanmu Malam Nuhu, a limamin masallacin Ansar, yau ɗansa Huzaifa Allah ya masa rasuwa yau da safe. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ji kan magabatanmu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن تأتيه شفاعة الصيام والقرآن. اللهم اجعلنا ممن يشفع فيهم الصيام والقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة ورضاك وما قرب إليهما من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وسخطك وما قرب إليهما من قول وعمل. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.